Tambaya ta biyu ita ce asalin jigon wannan darasin ma na musamman. Da na so in saka shi a cikin karatu tun ranar da muka yi karatu a Anas bin Malik na Al-Muharrar, saboda wanda ya tambaye ni ya nemi amsa a wurin ne. To amma kuma sai daga baya na lura da cewa zai ci mana lokaci, don haka sai na ware shi na ce a yau ne in Allah ya so zan amsa. Da a lokacin zan amsa kai tsaye, amma daga bayan lokacin sai na ga abin yana da muhimmancin da ya kamata ma in yi masa aiki ne na musamman. Cewa ya mun akwai wani video clip da ake ta yadawa musamman gab da lokacin da aka kammala ko ake cikin yaƙin nan na kwana 12 da aka yi tsakanin Iran da Isra'ila. Akan wani malami an tambaye shi cewa shin akwai abin da ya zo daga sunnar Annabi sallallahu alaihi wasallam akan falalar ƙasar Iran? Sai malamin ya amsa da cewa eh akwai. Sai kawo wani hadisi a cikin Jami'u Tirmidhi wanda yake fassara ayar ƙarshe a cikin suratu Muhammad sallallahu alaihi wasallama, inda Allah ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum thumma la yakunu amsalakum. Idan kuka juya baya kuka bijire, to Allah zai canza ku da waɗansu waɗanda ba ku ba, kuma su waɗancan ba za su zama irin ku ba. To wancan sai ya ce hadisin wanda Imamu Tirmidhi ya rawaito, wanda kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya taɓa sahabinsa mai daraja Salman Alfarisi, yake cewa mutanen da ake nufi za a canza a madadinku idan ku kun bijire, mutanen wannan mutum ne. To kuma wannan mutum kowa tun da an ce Alfarisi kaga ɗan Farisa ne. To kuma ma akwai lafazin da Annabi sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi bayan ya taɓa shi, sai yake cewa lauka na dinu bithurayya, a wata riwaya lauka na dinu manutan bithurayya, a wata riwaya lauka na dinu inda thurayya latanawalahu rijalun min haula ko kuma min ahli Faris. Inda a ce addini zai kasance a inda tauraruwar Surayya take wajen nisanta, da sai an samu mutane daga cikin mutanen wannan mutum, wato mutanen Farisa, sai sun je sun zakulo addini tun daga can, kuma sai sun yi shi a yadda yake, ko ku kunki kuna nan ƙasa kun ƙi yi, to su ko a sama ne addini yake sai sun je sun yi shi a can. An fahimta? Wannan shine lafazin hadisin. Sai ya fassara shi da cewa tunda an ce wato mutanen Farisa, to mutanen Farisa kuma su ne Iran, don haka wannan ya nuna falalar Iran. To wannan inda a ce an bar shi a haka kawai ba zai kawo wani ishkali ba, da shi ma mai tambayar ba zai yi tambayar ba. Ishkalin da yake ji a ransa ko wani ya gaya masa ma'anar wannan hadisi shine cewa ashe sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam suna iya gazawar da har Allah zai ce idan sun ƙi yi Allah zai kawo 'yan Iran su su yi. Kuna fahimtar maganar? Tunda ayar da Allah ce wa in tatawallau da suwa yake yi, idan kuka ƙi yi za a kawo waɗansu su yi ba ku ba, sai ce waɗansu kuma mutanen Farisa, shi kuma mai fassara sai ce Iran kenan. Kenan idan sahabbai sun ƙi yi to 'yan Iran za su zo su yi a madadin sahabbai. Sannan tunda Allah ya ce qauman ghairakum kuma sun mala'ikunu su ba irin ku ba ne, ya nuna cewa waɗancan ɗin sun fi ku falala kenan. Ina fata ana fahimta. To wannan maganar magana ce mai haɗari, saboda kafin shi wanda ya yi wannan maganar ya yi ta, dama asali waɗansu daga cikin ko 'yan shi'a tsantsa ko kuma waɗanda suke sansana ɗoyin shi'anci ko da su ba 'yan shi'a ba ne, suke amfani da wannan hadisi domin su fake wajen nuna darajar sahabbai ma ba komi ba ce, domin Allah ma yana musu gori cewa zai iya kawo 'yan Iran a madadinsu. Ina fata ana fahimta. To kaga mu kuma ba za mu ji wannan mu yi shiru ba. To shi ma malamin caye an tambaye shi Don haka ya ba da amsa. To tambayar tasa ta jawo wata tambayar. Don haka ya ba da amsa, mu ma za mu ba da amsa. Wannan dalilin yasa daga ranar da na ce zan yi wannan, sai ma kawai na zauna sai na rubuta wata 'yar risala, na sa mata suna Irshadul Hayran fi Mas'alati Fadli Iran, wanda na tattaro dukkan hadisai da suka zo da wannan lafazin da ya kawo da makamantansu, da ayar da malaman tafsiri abin da suka ce a kanta, da kuma maganganun malaman tafsiri da masu sharhin hadisi, da kuma maganganun malaman hadisi na keke da keke akan inganci ko rashin ingancin wannan hadisin, da kuma idan ya inganta ko bai inganta ba menene fassarar hadisin, shin ya yi daidai da wani abu cikin abin da shi ya faɗa ko kuma abin da mai sauraro zai zata, ko kuma abin da 'yan shi'a za su iya amfani da shi ko kuma bai daidai da shi ba. Ina fata an fahimta. Yanzu dai an tsakuro muku wani daga cikin abin da na rubuta wanda gashi nan kamar haka. Da farko dai, wannan hadisi da gaske akwai shi. Hadisi ne wanda ya zo da lafazi da nau'i har guda uku. Na ɗaya daga cikinsu shine wanda ya tabbata a cikin Sahihul Bukhari da Muslim daga Abu Hurairah ta Allah ya ƙara yarda gare shi, cewa manzan Allah sallallahu alaihi wasallama yayin da aka saukar masa da aya da aka saukar masa da suratul Jumu'a, suratul mene? Suratul Jumu'a. Sai sahabbai suka tambaye shi akan aya ta uku, suwaye ake nufi da waɗanda Allah ya ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim wa huwa al-azizul Hakim. Allah ya ce akwai waɗansu ma daga cikinsu waɗanda su ba su riga sun zo ba, suna zuwa. Allah Maɗaukakin sarki ya jingina ne akan a maganarsa a baya, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ard al-malikil quddus al-azizil Hakim huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alaihim ayatihi wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim wa yu'allimuhumul kitaba wal hikmata wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Sai ce wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim. To tunda Allah Maɗaukakin sarki ya ce za ka yi wa'azi, ya tayar da annabi cikin mutanen da ba sa karatu da rubutu ummiyai, don ya yi wa mutanen da ya same su a lokacin ummiyai wa'azi, ya yi kuma wa waɗanda za su zo a gaba wanda su ba ummiyai ba ne, su ne lamma yalhaqu bihim. Shi annabin mutanen zamaninsa ne, kuma shi annabin mutanen da za su zo daga baya ne. Shi ne ma'anar ayar. To sai sahabbai suka ce, ya Rasulallah, me ake nufi da wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim? Shin waɗansu mutane ne na musamman Allah ke nufi da su? An fahimta? Sai manzan Allah sallallahu alaihi wa sallama sai ya ce, a lokacin kuma Abdul Abu Hurairah ya ce wa fina Salmanul Farisi, Salmanul Farisi yana wurin. Sai Annabi sallallahu alaihi wa sallama sai ya ɗora hannunsa akan Salman, sai ya ce ai inda addini ma a wurin tauraruwar Surayya yake, lana lahu rijalun min haula, da waɗannan mutum da kuke gani irin wannan mutum da irinsu sai sun je har inda Surayya take sun nemo addini. Ina fata ana fahimta. A cikin ruwayar Imamu Muslim cewa yayi lauka na dinu inda Surayya la zahaba bihi rajulun min Faris. To ne shine inda sunan Faris ya shigo. Da Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa ya min haula, ya nuna Salman ya ce irin waɗannan, wancan kuma sai ce daga Farisa. An fahimta? Ya ce min abna'i Faris, daga cikin 'ya'yan Farisa. Wannan shine ɓangare na farko, shine kuma mafi inganci na riwayar wannan hadisin. Kasan mu a Ahlus Sunna aƙidar mu ita ce mafi ingancin wato abin da ya zo na madogara shine Alƙur'ani, ayar Allah. Daga shi sai abin da aka ruwaito shi a cikin Bukhari da Muslim duka suka yi tarayya a kai.
Mattafaqa alaihi shaykhan. Daga shi idan ba dukansu biyun ba sai wanda Bukhari shi kaɗansa ya ruwaito. Shi yasa ake ce mishi asahhul kutubi ba'da kitabillah, in banda Alqur'ani ba abin da yafi Bukhari inganci. Daga shi sai man farada bihi al-Imamu Muslim, sai abin da Muslim ya ruwaito shi kadai. Kaji waɗannan a jere guda ukun nan, a guda hudun nan, Alqur'ani littafin Allah, sai me? Sai mattafaqa alaihi shaykhan, sai man farada bihi al-Imam al-Bukhari, sai man farada bihi al-Imam Muslim, sai kuma sauran su biyo baya. To wannan hadisi tunda Bukhari da Muslim duka biyu sun yi tarayya wajen fitar da shi, ya zama min asahil asanid. An gane ko? Don haka nassi ne da ya inganta daga Annabi sallallahu alaihi wasallama wajen fassarar aya ta 3 a cikin suratul Jumu'a. Wa akharina minhum lamma yalhaqu bihim, aina take? A suratul Jumu'a. To hadisi na biyu shine wannan riwayar ta Imam Tirmidhi wanda shi malamin ya kawo. Imam Tirmidhi ya rawaito shi daga Abu Hurairah cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda da yake na cikin Sahih Bukhari, amma bambancinsa shine a nan riwayar Tirmidhi ayar da aka fassara aka tambayi Annabi sallallahu alaihi wasallam akan ta ba ayar suratul Jumu'ati bace, ayar ƙarshe ce ta cikin suratul Muhammad sallallahu alaihi wasallama, shine ha antum haula'i tud'auna litunfiqu fi sabilillahi zuwa ƙarshe. To sai suka tambaya, sai suka ce ya Rasulullah, wato su wane ne waɗannan da idan mu muka ƙi Allah zai kawo su a madadinmu? Sai Annabi sallallahu alaihi wasallama sai ya dafa Salman ya ce shine wannan da irin mutanensa. An fahimta? To shi wannan hadisi a matsayinsa an yi saɓani cewa ya inganta ko bai inganta ba. A tsari na ahlus sunnati wal jama'a, idan dai malami ya samu hadisi, in dai iliminsa ya kai, to idan akwai saɓani akan ingancin hadisin zai kawo duka biyu. Sai ce wasu malamai sun ce ya inganta, wasu malamai sun ce bai inganta ba, sai ya faɗi wanne ne ya fi rinjaye a wurinsa tare da dalili. To amma shi da ya zo sai ya ce kawai Albani ya inganta, sai ya shiru, saboda ka ɗauka cewa hadisin ya inganta kenan a wurin kowa ma. Amma wannan hadisi haƙiƙa malam Albani ya inganta shi, shi ya yi amfani ne bi majmu'i turuqihi, saboda hadisin yana da hanyoyi da yawa, wannan hanyar hasan, wannan hanyar kaza, wannan hanyar kaza. Sai su kuma malaman hadisi suna ɗaukan hadisai idan hanyoyinsa suka yi yawa kuma aka samu hadisan dukansu wannan zai iya ƙarfafan wancan, to ya taqawwa ba'dahu bi ba'd, sai ya iya tashi ko ya zama sahihul li ghairihi ko hasanul li ghairihi. Ina fata ana fahimta. Sai a haɗa shi sai a ce ya inganta. To wannan shine abin da Albani yayi, Allah ya ji kansa da gafara. To a wurin malaman hadisi kuma kamar yadda kuka sani suna sannafa malam Albani a cikin malamai mutaakhirun a cikin almutasahiluna fi tashihi fil hadith, waɗanda suke da sauƙi ra'ayi wajen ba sa da tsanani wajen inganta hadisi, amma yana da tsanani a wajen da'afawa. Shi yasa galibi idan Albani ya ce hadisi bai inganta ba, to zai wahala ya tashi a aiki. Amma in ya ce ya inganta yana buƙata a ƙara dubawa. Ina fata an fahimta. Idan ba ku manta ba kwanakin baya lokacin da nake da ra'ayin ingantawar Malam Albani akan hadisin sayar da ƙasa a sa jari a kai, lokacin na tsaya akan wannan ingancin na Albani da ya inganta. Daga baya kuma aka ankarar da ni, kuma bincike na ya nuna mun cewa mafi yawan malamai na hadisi sun ce hadisin bai inganta ba. Don haka sai na tashi daga kan ra'ayin Albani sai na koma kan waɗancan cewa hadisin bai inganta ba. Don haka in ka sai da filinka kana iya sayan duk abin da ka ga dama, in ka ga dama ka je ka yi aure na uku. Ina fata an fahimta. To ba wani mutum da za a ce don yayi magana ya zama ƙarshe, sai an bincika. Don haka wannan magana ta Albani da ya ce shin hadisin ya inganta, shin haka ne? Abin da ya fi rinjaye shine malamai da yawa sun ce hadisin bai ma inganta ba. An fahimta ko? Kamar yadda za mu zo mu ji a nan gaba. Hadisi na uku shine wanda ya zo da riwayar laukana ilmu bi thurayya, bai ce laukana dinu ko laukana imanu ba, sai ce inda ilimi yana a thurayya ne da waɗannan mutanen sai sun je sun nemo shi. To wannan cewa laukana ilmu shi ka wannan dukkan malamai sun ce bai inganta ba. An fahimta? Don haka hadisin kashi uku ne, da wanda ya zo da lauka na dinu, Ko wanda ya zo da laukanal imanu wanda ya inganta a cikin Bukhari da cikin Muslim, da kuma wanda ya zo da laukanal dinu ko laukanal imanu amma yana fassara ayar wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, nan akwai saɓani, amma galibin malamai sun ce wannan hadisin bai inganta ba, kamar yadda wannan zan zo in karin bayani akai. Na uku shine wanda shi kwata-kwata duka sun ce bai inganta ba, ba saɓani, shine wanda zai zo da laukanal ilmu, ayi magana akan ilimi cewa za su fi kowa ko da a can yake. A'a, wannan shine wanda duka malamai suka ce bai inganta ba. Ina fata an fahimta. To wannan shi zai kai mu zuwa mu ba da amsa akan wannan magana da za a jingina ta da cewa manzan Allah ne ma sallallahu alaihi wasallam da kansa yake wa sahabbai gori akan Iran. Yanzu a nan domin in takaita amsoshin da na bayar a cikin rubutun nan suna da yawa, amma a nan ga guda bakwai. Amsa ta farko ita ce, na farko ma tukun muna da ja akan shin ya ma inganta. Ai idza saqata dalilu saqata ma'ahu istidlal, sai dalili ya tabbata kafin ake zuwa maganar menene ma'anar dalilin. To akwai ja akan haka, ba wai don daga gare mu ba, sai don daga shi kansa Tirmizi da ya ce ya ruwaito ɗin. Shi kansa Imamu Tirmizi da ya ruwaito wannan hadisi, ya ruwaito shi a hadisi na 3260 da kuma 3261 da 62. Hadisin da ya kawo na 1360 wanda shine ya fi cika riwayar, kuma shine na farko a cikin babin, don dama a babin da ya kawo na wannan maganar ta fassarar wannan aya a cikin wato babu tafsiri surati Muhammad kenan, sai ya ce wannan hadisi, sai ya ce fi isna, ya ce gharibun fi isnadihi maqal. Wannan hadisi gharib ne, kuma kun san ma'anan gharibul hadith. Sannan kuma sai ya ce ai akwai ta cewa akan wannan, shi Tirmizin kenan da kansa wanda shi ya fara ruwaito hadisin. An fahimta? Malamai da yawa sun bi shi da cewa wannan isnadi bai inganta ba. Al-Imam al-Baghawi a cikin Sharh Sunna, Ibn al-Arabi a cikin sharhin da yayi wa shi Jami'u Tirmizi ƙarƙashin wannan hadisin, al-Imam Shaukani a cikin Fathul Qadir da ya kawo wannan ayar, ya zo fassara ta, da ya kawo ayar, da ya kawo wannan hadisin, sai ce wannan a cikin isnadinsa akwai Muslim ibn Khalid Zinji, kuma fi sai ce fihi makalun ma'ruf. Sannan kuma bayan haka Ibn Kathir a cikin tafsirinsa shi ma ya ishara da cewa akwai wannan marwaicin Muslim ibn Khalid Azzinji ko Azzanji, kuma bai inganta ba, kamar yadda Ibn Hajar al-Asqalani a cikin At-Taqrib ya ce wannan saduqun ne kathirul irsali wal awham, yana yawan kawo hadisi mursal kuma yana da wahami mai yawa. To a cikin dukkan riwayoyin da aka ruwaito wanda ba na Tirmizi ba kenan, an fahimta? Amma riwayar Imamu Tirmizi shi ba ta hanyar wannan Muslim ibn Khalid ba ne, shi ta hanyar Ja'far ibn Abdullah. Shi kuma Ja'far ibn Abdullah ibn Najih shi ma haka Hafiz ya ce da'if ne. Sannan kuma wannan dalilin ya sa malamai da yawa suka ce hadisin bai inganta ba, in banda abin da shi Albani ya ce. Don haka dai idan za a bi ta keke da keke akwai ja akan shin wannan hadisin ya inganta. Dalilin da ya jawo haka shine idan ka ce ya inganta, to Abu Huraira ne ya ruwaito duka hadisin, sai ya ce da aka saukar da suratul Jumu'ati sai aka tambayi manzan Allah sallallahu alaihi wasallam akan wa akharina minhum, sai annabi sallallahu alaihi wasallam ya ba da amsa. Kuma wannan yana cikin Sahihul Bukhari da Muslim. Saboda haka kaga ba maganar wa in tatawallau, ba ana magana akan sahabbai za su yi tawaye a kawo waɗansu ba ne. Ana fahimta? Don haka wannan maganar ma ta batun a fifita waɗansu da za su zo bayan sahabbai bata ma taso ba, don ayar ba a kanta take magana ba. Wancan kuma ya fi inganci sama da wannan, ko da wannan ya inganta.
An fahimta? To ko da za a karɓi wannan da wancan a haɗa, kamar yadda Ibnu Hajar ya ce ta yiwu da aka saukar da wancan an tambaye shi, da aka saukar da wannan ma an tambaye shi. An fahimta? Sai ka iya cewa duka biyu sun tabbata. To idan duka biyu sun tabbata, sai mu zo kan tambaya ta biyu. Shin menene fassarar hadisin? Ka san ba wai mutum ya zo ya ja aya ya ce Allah ya ce kaza, ko ya jawo hadisi ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kaza, sai magana ta kare ba. To sai an duba fassarar da yawa hadisin daidai ne. Saboda ai daga mutum ya faɗi fassarar shine za a gane ina ra'ayinsa yake. Ba wai faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ne za a samu kuskure ba. Kuskuren zai fito ne idan ya fara magana, shi zai yi sharhi ko zai yi fassara. Don haka shin fassarar wannan hadisin haka ne? Wannan hadisi tunda an kawo shi, idan ya inganta an ce yana fassara aya ne, haka ne? To bari mu ji abin da malaman tafsiri suka ce akan ayar in an haɗa ta da wannan hadisin. Shin za ta zama irin abin da shi malamin da waɗanda suke bi irin nasa suka ce? Da farko dai ku sani, malaman tafsiri wajen fassara wannan aya ba fassara guda ɗaya suka yi mata ba. Cewa kauman ghairakum, suwaye kauman ghairakum? Idan aka yi la'akari da wannan hadisin sai wasu su ce qaumun min Faris, sai su ɗauki wannan hadisin. Waɗansu kuma su ce mutanen Yaman ma manzan Allah yake nufi. Waɗansu kuma su ce a'a, waɗansu sahabban ba ku irin waɗannan ba, ai sahabban kala-kala ne. Ku idan muhajiruna ne ai akwai al'ansar, ku idan ansar ne ai akwai almuhajirun. Shi yasa suka ce da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya zo sai ce sai taɓa Salman. Salman kuma menene? Sahabi ne. Kaga ba mutanen Iran bane, saboda Salman ai ba dan Iran bane, dan Faris ne. Shi yasa ba a ce masa Salman al-Irani, sai da ce masa Salman al-Farisi. In mun zo tambaya can ta gaba za ku gane akwai bambanci tsakanin Iran da Faris. Ina fata ana fahimta. Shi yasa sai ya taba shi. Idan akwai wani da zai shiga sunan qaumun min ha'ula ko kuma min abna'i Faris, ai Salman shine farko. Salman kuma sahabi ne. Don haka ba wasu daban ake nufi ba, su sahabban ne da kansu. Kai in ka ki, wani dan uwanka ba zai ki ba. Ina fata ana fahimta. Wannan fassara guda uku shine galibin abin da malamai suka ce. Amma kuma wato Ibnul Jauzi shi a cikin Zadul Masir ya ce akwai fassara guda takwas ne ma akan aya. Maganar cewa abna'u Faris ƙwaya ɗaya ne daga cikin takwas, ba sai na karanto su ba. Sannan sai tambaya, don haka dai wannan ya nuna cewa fassarar ma akan suwaye ake nufi. An fahimta? Ma'anar hadisin ba abu ne da zaka ce an yanke cewa ana magana akan mutanen Iran ba. Ba wani malami cikin magabata da ya taɓa fassarawa da cewa ana nufin mutanen Iran. An fahimta? To abu na uku shine, shin da hadisin ya ce ahlu Faris, shin suwaye ahlu Farisa da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya faɗa? Al-Mulla Aliyul Qari, Mulla Aliyul Qari yake cewa a cikin Mirqatul Mafatih, wanda ya yi sharhin abin nan Al-Masabih, a cikinsa yake cewa rijalun min al-furusi ay ta'ifatul ajam mutlaqan. A wurin waɗansu malamai idan ya ce rijalun min al-furus yana nufi waɗanda ba Larabawa ba. Ya ce au man yakunu lisanuhu farisiyan, ko kuma a ce mutanen Farisa masu magana da harshen Farisanci, au min baldati Faris, ko kuma a ce daga garin Faris. Wal awwalu azhar, ya ce amma magana farko ita tafi ƙarfi. An fahimta? Me yasa ya ce magana farko ita tafi ƙarfi? Ya ce shine cewa Larabawa da yawa suna itilaƙin idan an ce alfurus suna nufi al'ajam. An fahimta? Duk wanda ba Balarabe ba an samu da suna kiransa da cewa wannan minal furus, bi ma'ana minal ajam. Don haka sai ya zama ba wai ana magana akan mutanen Farisa bane, ballantana ma a ce mutanen Iran. A ana magana akan ajamawa, kaga muwa mun shiga ciki kenan. An fahimta? Wannan ɗaya daga cikin fahimta ce ta malamai.
Kuma cikin amanar ilimi kowanne ma sai ka kawo tasa. Al-Imam al-Qurtubi shi a tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar sai ce wa ahsanu ma qila fihim annahum abna'u Faris. Abin da yafi inganci shine ka ce 'ya'yan Farisa ne, mutanen Farisa ne. Bi dalili nafsi hadha al-hadith wa qad kathurat aqwalul mufassirin fi dhalika wa qad zahara dhalika lil ayan. Yace wannan ya tabbata, kowa ya sani cewa kiri da muzu an samu waɗansu daga cikin mutanen Faris waɗanda suka yi nagarta a addini, nagarta da ta kai har a ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ba da labari a kansu. Fa innahum zahara fihim ad-din, an samu waɗanda suka yi addini, addini ya fito sosai a cikinsu. Wa kathura fihim ulama, an samu manya-manyan malamai. Fa kana wujuduhum kadhalika dalilan min adillati sidqin nabiyyi sallallahu alaihi wasallam. Wannan sai zama kamar abin da zai ƙara gaskata maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, kuma ya tabbatar da cewa shi mai gaskiya ne. Ya ce za a samu waɗansu mutane da za su yi nagarta a bayanku wanda za su fito daga cikin abna'u Faris. An fahimta? Sai ce wannan fassara sai ta zama lallai da gaske ana nufi abna'u Faris ne, ba qaumun min al'ajam ko kuma ba al'ajamu ammatan ba. Sai ya ce abinda sai aka samu wasu malamai suka ce to tunda an ce qaumun min alifa min Faris waye? To abinda mafi yawa daga cikin malamai magabata suka ce shine idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce za a samu waɗansu mutane da za su yi abin kirki idan ku kuka ƙi, wanda ba za su zama irin ku ba, kuma ya tabbata cewa yana nufi mutanen Farisa ne, to an riga an yi su sun shuɗe, ba mutanen yau ba ne. Ana magana akan magabata daga cikin 'yan Farisa, cikin sahabbai kamar shi kansa Salman, cikin tabi'ai, cikin tabi'ut tabi'in waɗanda suke cikin alƙurunul mufaddala. Ina fata ana fahimta. Wannan maganar ita ce abinda Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah ya faɗa, Allah ya masa rahama. Yace wa misdaqu zalika ma wujida fi tabi'ina wa man ba'dahum min abna'i Farisa al-ahrar wal mawali mithlu al-Hasan. Yace kaman al-Imam al-Hasan ibnu Abi al-Hasan al-Basri da Muhammad ibn Sirin da Ikrima maula ibn Abbas wa ghairuhum. Har yace shi yasa aka samu mutane na Abu Hanifa, 'yan mazhabar Hanafiya, suna amfani da wannan hadisi su nuna cewa falalar Abu Hanifa akan sauran a'imma, tunda shi ma min ahli Faris. To an samu mutane da yawa waɗanda suka fito daga ƙasashen Farisa waɗanda kuma suka yi matsayi na musamman a ilimi da jagoranci a musulunci, suka zama a immatu salaf, waɗanda dukkansu wancan hadisi in ya tabbata to da su ake yi, ba da mutanen Iran na yanzu ba. Ina fata ana fahimta. Dalili na gaba shine me zai raba ka ce ba mutanen Iran na yanzu ba ne, sai dai mutanen da ne. Shine idan ka ji an ce Iran, to ana magana ne akan ƙasar Iran ta yau. Amma in ka ji an ce Faris, to ba ma'anarta ita ce ƙasar Iran ta yau ba. Ina fata ku fahimta da kyau. Idan aka ce a harshen malaman musulunci, in an ce Biladu Faris, wasu ƙasashe ne masu yawa a yanzu waɗanda ba su ne kawai ƙasar Iran ba. Kamar yadda idan an ce Biladu Sham, ba ana nufi Siriya kaɗai ba. Sham a wancan lokacin a yanzu ya haɗa da Falasɗin, ya haɗa da Jordan, ya haɗa da inda Isra'ila take. An fahimta? Ya haɗa da ita Siriyan, duk wani ana ce masa Biladu Sham. Kamar yadda a wancan lokacin idan an ce Al-Hijaz, ai ba Makka bane kaɗai, da Makka da Madina da Ta'if duk suna ciki, da Jidda duk Al-Hijaz ne. Kamar yadda an ce Najid, na fata ana fahimta. Don haka shi ma idan an ce Faris, ba fa ana nufi Iran ba ne. Ga dalili, Ibn Qutayba a cikin Gharibul Hadith da ya kawo wannan hadisin sai ce annal murada bi Farisa fi hadal hadith Khurasan. Yace ma'anar Faris fa shine ƙasar Khurasan a wancan lokacin. Yace inna Farisa wa Khurasan kanata inda al-arabi shay'an wahidan. A da idan an ce Faris to ana nufi Khurasan. To ina ne Khurasan? Khurasan kuma Shine inda a yanzu ya fada da ƙasar Iran da northern and western Afghanistan da northeastern Iran da ƙasashen na masu tan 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 da Afghanistan da Turkmenistan da Uzbekistan da Tajikistan da Kazakhstan da Kyrgyzstan. Duk waɗannan ƙasashen su ne ake ce musu Khurasan, su ne a lokacin ake ce Faris. Kuna fahimta ko? Don haka ba magana ta Iran ba ce. Shi yasa waɗannan ƙasashen ai a cikinsu ne aka samu manya-manyan malaman nan na hadisi, al-Imamul Bukhari da al-Imamul Tirmizi da waye, duk daga waɗannan can wuraren suka fito ai. Shi yasa in har maganar Annabi sallallahu alaihi wasallam haka ne ta tabbata, to manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya nuna gaskiyar, ya ƙara tabbatar mana da gaskiyar annabtarsa, da har yake cewa za a samu mutane da za su yi aiki wa addini ta yadda ko da addini a Surayya yake sai sun je sun nemo shi sun yi masa hidima. Gashi kuma ƴan waɗannan ƙasashen sun yi, amma ba Iran ba. To wani zai ce, me yasa zaka ce ba Iran ba? Wata orientalist da ake ce mata Dorothea Krawulski, wata 'yar ƙasar Germany, wadda ta yi rubutu ta sa al'arabu wa Iran, ta ce fi usuril khilafatil islamiyya, a zamanin khalifancin musulunci wanda ya zo bayan manzan Allah ne sallallahu alaihi wasallam, fa inna mustalaha Iran ma kana mustakhdaman, babu sunan Iran a zamanin. A zamanin Abubakar da Umar da Uthman da Ali babu sunan Iran. Sunan da aka sani ina ne? Farisa. To bari mu ƙara kuma da maganan Mustapha Al-Ansari a cikin littafinsa Taghyiru Ismi Biladi Farisa ila Iran, tarihin canza sunan Faris a yanki wani yanki sai a sa mata suna Iran. Sai ce zallat biladu Farisa tu'rafu bi hadha ism, da ƙasashen da sunansu Faris haka ake kiransu hatta am, har zuwa shekarar 1935, 1935, indama qarrara Shah Rida Pahlawi tahwila ismiha li yusbiha mamlakata Iran. Yace sai a 1935 ne wannan sarkin da ake ce masa Rida Pahlawi ya sa mata suna Iran ma ita wannan yankin. Jama'a ana fahimta? Don haka shi yanzu da ya ce hadisin yana magana akan Iran ne, shi kuma manzon Allah sallallahu alaihi ya yi magana akan Faris a wancan lokacin, kuma Faris su ne waɗannan ƙasashen. Don haka ita Iran ba ta ma samu ta zo ba sai a 1935. Tsakanin 1935 da maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shekara nawa ne? Ina fata ana fahimta. Idan ka ce wato haka ne, to sai mu ce maka ai wannan Iran ɗin ta yanzu Najeriya ma ta girme ta. Saboda Najeriya ma a raɗa mata suna tun 1897 aka sa mata suna. Don haka ta girmi Iran da kusan shekara 40 kafin aka sa wa Iran suna Iran. Don haka ta za a yi manzan Allah sai ya tsallake waɗancan har ba ya tsallake Najeriya ya je Iran? Ga Najeriya ta fi kusa. Haka maganar Iran bata taso ba a nan kwata-kwata. Tambaya ta biyar, shi wai don in ma ya tabbata cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce Iran ne, shin wannan yana nufin tafi ko ina kenan? Ko in ya ce Faris ne, Farisa tafi ko ina? In ka ce haka ne, ai akwai ƙasashe da yawa da Allah da manzonsa sallallahu alaihi wasallam suka yabe su da fiye da irin wannan, amma ba za ka ce ya nuna cewa sun fi saura ba. Kowanne a lokacinsa idan Annabi ya yabe shi sai ka bar shi a irin nan. In ka zo wani ma sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabe shi, haka yake wa sahabbai. In ya zo faɗan falalolin Umar sai ka ce duk duniya ba wanda ya fi shi, amma Abubakar ya fi shi ai. In ya zo faɗan Uthman sai ka ɗauka kowa ya fi shi, amma Umar ya fi shi ai. In ya zo faɗan Ali sai ka ɗauka duk duniya ya fi kowa, amma Abubakar da Umar da Uthman sun fi shi. Haka ne manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake adalci. Sai an tara su duka ne sai a ce waye ya fi.
Amma aka ɗauki ƙwaya ɗaya aka yi shiru, to ana iya cewa shi wannan nasa ya fi na kowa. Ina fata ana fahimta. Ai an samu ƙasashe da yawa da aka yabe su, amma kuma a cikinsu akwai matsiyata wanda bai hana yabon ba. Ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi Makka da Madina. Akwai ƙasan da ya fi Makka da Madina ne? A lokacin da ya ce fa anti ahabbul biladi ila Allah a Makka, ya ce ƙasar da Allah ya fi so. A lokacin fa akwai wanda Allah ya fi ki kuma a duk duniya a lokaci shine Abu Jahal, kuma yana garin. Haka ne? Ai ranar da Annabi zai yi hijira ne, Abu Jahal yana nan ko ya mutu? Yana nan, amma ya ce wannan garin ke ce Allah ya fi so duk duniya. Da ya je Madina ya ce wal madinatu khairul lahum law kanu ya'lamun, Madina ta fi ko ina. A lokacin kuma akwai Ubay ibn Abdullah ibn Ubay ibn Salul, shugaban munafukai, ya kore ma Madina falalata. Ya faɗi falaloli akan ƙasar Sham, duk da cewa a lokacin Banu Isra'ila ne suke riƙe da ita, kuma ka dubi tsiyataku irin na Banu Isra'ila har yau kuma su ne a can, amma falalar biladu Sham ta tashi. To in ka ce haka ne, wannan shi zai jawo falalar Iran, to zaka jawo rigima, saboda ƙasashe da yawa su ma ya kamata su fito don ga hadisansu. Ƙasar Yaman shi ma ya inganta daga Abu Huraira, kuma shi ma a cikin Bukhari da Muslim. Manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce atakum ahlul yamani hum araqqu af'idatan wa alyanu quluban, al-imanu yamanin wal hikmatu yamaniya. Yace imani yana Yaman kuma hikima tana Yaman. Haka ya ce inda a ce imani yana Surayya da mutanen nan sun je nemo shi, bai ce imani yana garin su ba, ya ce za su je su nemo ne, amma na Yaman ya ce yana wurin. Don haka da Yaman da Farisa wanne yafi? Na fata ana fahimta. Sannan ce akan biladu Sham, hadisi ne daga Zaid ibn Thabit wanda Imam Ahmad da Tirmidhi suka ruwaito. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba lisham, ma dalla da ƙasar Sham. Kuma an ce tuba, kai ka san menene ai? Alladhina amanu wa tatma'innu qulubuhum bi dhikri alladhina menene tuba lahum wa husnu ma'ab. To tunda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce tuba li ahli Sham, ma dalla da mutanen Sham, sai sahabbai suka ce me yasa? Sai ce li anna mala'ikatar Rahman basitatun ajnihataha alaiha, domin mala'ikun Allah, mala'ikun mai rahama sun shimfiɗa fuka-fukansu akan Sham. Ya faɗi irin haka akan Farisa. Waɗannan in imani yana can za su je nema, waɗannan kuma har ya turo mala'iku sun sa musu fuka-fukansu. Don haka wanne ne fi falala in haka ne? Hadisin Abu Darda, shi ma manzan Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce ala wa innal imana hina taqa'ul fitnatu bisham. In kuka ji fitina ta faru a duniya to ku je Sham, a can imani yake. Wannan duka yabo ne irin wanda ya mafi abin da ya faɗa akan Farisa, amma sai su zo su ce sun fi kowa a duniya. Ba haka ba ne. To ga ma ƙasar Masar da Allah ya fi faɗan sunan ƙasar a cikin Alƙur'ani sama da kowace ƙasa. Ihbitu misran fa inna lakum ma sa'altum wa awhayna ila Musa wa akhihi an tabawwa'a liqaumikuma bi Misra buyutan wa qala dukhulu Misra insha Allahu aminin. Abinda Allah ya ta faɗa akan Misra, wa qala alladhi ishtarahu min Misr, Allah ya ta faɗan sunan garin su. Don aka faɗan sunan garin su a cikin Alƙur'ani sai zama sun fi kowane gari. A cikin Sahih Muslim ya tabbata a cikin hadisi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce kogi guda huɗu da Saihan da Jaihan da Alfurat da Nilu wanda yake Masar, kullum min anharil janna, dukkan sunan daga cikin kogin aljanna ne. Don haka a garin Misrawa akwai kogin aljanna shine Nilu. Ya faɗi haka akan Farisa. Don haka wannan sai nuna cewa waɗannan su suka fi kowa? A'a. Idan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya yabi wani gari, to sai ka yaba ma garin a irin abin da ya faɗa. Ran da aka zo shafin wani garin kuma su ma sai a taɓa musu, sai su ma su taɓa. Don haka Farisa sun samu, Yaman sun samu, Sham sun samu, kowa ba zai ce shi ya fi kowa ba. Ina fata an fahimta. Wannan duk bayan ka tabbatar wa Farisa nasu sai ka ce to Farisa kenan, Iran kuma ina naku? Wannan dai na Farisa ne. Ana gama faɗa kuma to 'yan Kazakhstan ma za su ce hadda mu, 'Yan Uzbekistan ma za su ce hadda mu, 'yan Afghanistan ma za su ce hadda mu. Ina fata an fahimta. Sai tambaya ta gaba, shin da ya ce wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum, idan kuka juya baya Allah zai canza waɗansu bayan ku, me ma'anan canzawar? Shin ana nufi ku sahabbai za a kwashe ku sai a kawo su kenan? Ko kuma yana nufi waɗanda za su biyo bayan sahabbai sun fi sahabbai falala? Ko kuma shin yana nufi tun da sahabbai suna haka haka, to fa akwai wanda za su zo wanda su sahabbai sun nuna cewa sun yi tawaye wa Annabi sallallahu alaihi wasallam, waɗansu za su zo su fi su? Shi da abin da yake nufi, eh, shi akwai alamun haka yake so ya isar. To amma ita wannan ayar mun ji tafsirin ta a wurin magabata mun huta. Ga abin da Imam al-Qurtubi ya ce bayan ya kawo wannan ayar, sai ce wa in tatawallaw qawluhu wa in tatawallaw yastabdil qauman ghayrakum huwa ikhbarun anil qudra. Allah yana faɗan ƙarfinsa ne da isarsa. Idan Allah yana faɗa mana ƙasa, to kai sai kowa ya shiru, saboda Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa wa sahabbai ne don bayinsa ne, yana jan musu kunne ne akan karfa su juya baya, saboda yana ce musu ba su ne kaɗai bayinsa ba, in suka juya baya akwai waɗansu. Idan Allah yana wannan jan kunnen sai ka ce to Allah yana nufi banda su sai kai. Na fata an fahimta. Wa takhwifuhum lahu, kuma don Allah ya tsoratar da su akan su ji tsoron Allah, kar su ɗauka don su sahabbai ne su ba bayin Allah ba ne. Allah yana da bayi da yawa. Yace li anna, ya ce la anna fil wujudi man huwa khairun min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Yace ba wai don a duniya kaf akwai wanda ya fi sahabban manzon Allah ba sallallahu alaihi wasallam. To kaga ayar ba za ta taɓa fassaruwa akan cewa wai ana nufi sahabbai akwai waɗanda za su zo su fi su ba, ba a taɓa yi ba kuma ba za a taɓa yi ba. Don haka idan kun fahimci maganar al-Imam al-Qurtubi, yana nufi cewa Allah Maɗaukakin sarki yana yin abin da Bahaushe ke cewa ya tauna tsakuwa don aya ta ji tsoro. Allah shine Ubangijinmu, Allah yana yin irin haka. Duk yadda kake ganin wani babba ne, in Allah ya tashi masa faɗa yana nuna muku ku gane cewa shi ma fa bawa ne. Ba wai don in Allah ya ce in kayi kaza zan maka kaza yana nufi zai yi kazan ba ne. Ku ne da ya san ta yiwu ku yi, sai ce muku ko ku ne fa kuka yi ba za ku sha ba, ai ko shi ne yayi ba zai sha ba balle ku. Ga misalin irin haka, Allah ya ce wa annabinsa sallallahu alaihi wasallama wa laqad uhiya ilayka wa ila alladhina min qablika la in ashrakta la yahbatanna 'amaluka wa la takunanna minal khasirin. Allah ya ce wallahi an yi wahayi gare ka, an yi wa waɗanda suka gabace ka ma ba a kanka aka fara ba. Wallahi da za ka yi shirka, da sai aikin da ka yi nan duk yawan aikin ka nan da sai ya ɓaci, kuma wallahi sai ka yi asara. Ana gaya wa waye? Wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Yanzu manzan Allah zai yi shirka? Yanzu manzan Allah aikinsa zai ɓaci? Yanzu akwai ran da manzan Allah za su ɓata da Allah? Ba zai taɓa yiwa ba. Amma tun da Allah ya gaya masa haka, to kai kuma sai ka ce jab, to balle ni. Irin haka ne sai ya ce wa sahabbai in kuka ki zan kawo waɗansu, sai ka ce za su kin. Irin haka ne Allah ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallam walau taqawwala alaina ba'd al-aqawil la akhadna minhu bil yamin. Da zai karo wani abu a cikin Qur'ani banda wanda muka ce, da na kama shi ta hanyar lakansa. Yanzu manzon Allah zai kara wa Allah ƙarya? Amma sai Allah ce inda zai mun ƙarya sai na kama shi. Kai sai sa ka ji tsoron karkai wa Allah ƙarya kenan. Allah ya jero annabawa har guda 18, sai ya ce wa Annabi sallallahu alaihi wasallama ulaika alladhina hadahumullahu fa bihudahum muqtadi. Waɗannan su ne waɗanda Allah ya shirya da su, don haka kai koyi da shiryar su. Amma bayan Allah ya gama yabon su fa sai ya ce zalika hudallahi yahdi bihi man yasha'u min ibadi walau ashraku. Waɗannan annabawan da ka ji na faɗan nan duka da za su yi shirka la habita anhum ma kanu ya'malun, duk aikin da suka yi sai ya ɓaci. Zai yi wa annabawa su yi shirka? Idan suka yi to waye kuma zai yi, waye zai yi tauhidi? Babu. To amma Allah yana gaya mana ne mu talakawa mu ji cewa in ana faɗa wa annabawa to balle mu. A lokacin da ake magana wa annabawa sai ka ce cap, da annabawa za su yi shirka mu ba za mu yi ba. Za ka iya haka? To in ana ce wa sahabbai in kuka bari zan kawo su, sai ka ce mu za mu zo ko 'yan Iran. Ya kamata ka yi haka in kana da kunya. Ina fata ana fahimta. Don haka maganar kwata-kwata ba tana cewa ana cewa sahabbai in kuka ki zan kawo 'yan Iran ba, haka ba ne ko kaɗan. Idan babba yana wa babba faɗa, To ana so ƙarami ya ji tsoro ne. Shi yasa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya zo magana akan adalci sai ya ce wa aimullah law anna Fatimata binta Muhammadin saraqat laqata'tu yadaha. Yace na rantse da Allah inda Fatimatu yata za ta yi sata sai na yanke mata hannu. Don Allah Fatimatu za ta yi sata? To me yasa yake kawo misalin sata da ita? Saboda ku sauran ku ji, don a cikin ku akwai barayi. Ina fata ana fahimta. To shi yasa a cikin sahabbai sai a ce musu haka, ba wai don a cikin su akwai wanda zai juya baya ba, a'a, saboda a cikin ku akwai wanda zai iya juya baya ne. To sai a ce ko sahabbai ne suka yi haka fa Allah ba zai bar su ba, zai kawo wasu balle ku. To a gurguje bari mu tsaya a nan, sai dai kawai dan faɗi na bakwai shine, shin yanzu mu ɗauka cewa duk wannan maganar da gaske ne, 'yan Iran ne ake nufi. Yanzu 'yan Iran ɗin yau Ahlus sunna ne ko 'yan shi'a? 'Yan shi'a ne, kuma shine official a addinin su cewa su 'yan shi'a ne. Kowa ya sani. Tsarin kiran sallansu daban, tsarin sallansu daban, tsarin wane ne nasu daban. Duk wanda ya je Iran ya san da wannan, ba sai na yi ta dogon bayani ba. An kasa duniyar musulmi kashi biyu ne, ana ce a shi'a, ana ce sunna. Idan an ce shi'a ana nufi waɗanda suke bin arrafida. Idan an ce sunna ana nufi duk waɗanda ba 'yan shi'a ba. Sai aka ware 'yan shi'a daban, 'yan sunna daban a cikin babban ɗakin da aka haɗa 'yan sunna duka, kowane wanda ba ɗan shi'a ba ya shiga ciki. To yanzu kana tsammani Annabi sallallahu alaihi sallama da kansa zai zo ya faɗi falaloli, kuma ya zo yana nufin Iran ɗin da 'yan shi'a suke ciki, kuma ya zama da 'yan shi'an yake yi, alhali shi da kansa kuma ya ce kafin ya bar duniya, ya ce in na bar duniya fa innahu man ya'ish minkum fa sayara ikhtilafan kathira. Duk wanda ya tsawon kwana zai ga lokacin da za a yi saɓani da yawa. Kamar mu yanzu ai mun zo lokacin da aka yi saɓani da yawa. Sai ce in an zo duniya ta rabu, fa alaikum bi sunnati, ku bi mene? Sunnata wa sunnatil khulafa'ir rashidin. Yanzu don Allah da nan Najeriya, Bauchi, Yalwa da Iran, ina ne aka fi yin fa alaikum bi sunnati? Don haka ta yaya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallam ya tsallaka duk waɗannan ƙasashen da duk garuruwa da duk inda ake yin sunna, ciki har da ƙauyen Bauchi, sai ya tashi sai tafi har Iran, kuma ya ce Iran ne suke da falala, bayan ya ce ku bi sunnarsa, kuma can ɗin ba sunna ake yi ba, shi'a ake yi? Hankali zai ɗauka? Abu na biyu shine, ta yaya za a yi Annabi sallallahu alaihi wasallama shi da ya ce addini zai kasu kashi 73 na musulunci, al'umma sai ya ce bayan Yahudawa sun kasu kashi 71, Kiristoci sun kasu kashi 72, sai ya ce shi kuma al'ummarsa za ta kasu kashi 73, sai ya ce dukkansu ‘yan wuta ne illa wahida, sai guda ɗaya. Ce ma ana alaihi yauma wa ashabi, abinda nake kai da ni da wa sahabbaina. Kana tsammani abinda yake kai sunna da sahabbansa sai ya tsallake wannan duka, kuma sai ya je ya bi waɗansu wanda suke zagin su sahabbansan, bayan ya ce hanyar sahabbansan ita ce kaɗai za ta je aljanna, duk sauran suna cikin wuta? Yanzu wannan ya nuna cewa wanda baya kan tafarkinsa da na sahabbansa yana cikin 72 da za su je wuta kenan. Don Allah 'yan shi'a suna kan tafarkin manzan Allah da sahabbansa? Su kansu in ka tambaye su ma kun yadda da wannan hadisin ma ana alaihi al-yawma ashabi, za su ce ba su yadda da maganar sahabbai ba, sai dai waɗansu, saboda ba wanda suke zagi a duniya irin sahabbai. Yanzu Annabi sallallahu alaihi wasallam da ya ce wannan tafarkin shine kaɗai zai je aljanna, kuma zai ɗauko waɗanda ba su yadda da tafarkin ba kuma ya ce su ne suke da falala, 'yan Iran. Na fata ana ganewa. Misalan nan suna da yawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a ranar kiyama za a yi ta gangaro da mutane, a yi ta gangaro da mutane akan za su haɗu da shi a tafkinsa. Mutane suna zuwa can, sai ga waɗansu su zo, sai a sa sai mala'iku su rinka dukansu suna korarsu. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce ai mutane na ne, mutane na ne. Sai mala'iku su ce a'a, waɗannan ai sun canza, ba mutanen ka ba ne. Yanzu don Allah da yadda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya bari Da yadda yanzu ake irin addinin da ake a Iran iri ɗaya ne? To Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce waɗanda za a kora, shi da kansa zai ce fasuhukan, to ku kora su, ku kora su. Ta ya zai tsallaka irin waɗanda su suka fi ɗaukan ma'anar waɗanda zai kora a ranar kiyama, kuma a ce su da yake faɗan falalarsu cewa su ne za su yi addini ko a Surayya yake? To bari ku ji abin da malamai suka ce dangane da waɗanda suke bin addini na Rafida, na Shi'anci. Allah Maɗaukakin sarki bayan ya faɗi ayar ƙarshe a Suratul Fathi, makwabciyar Suratu Muhammad ɗin sallallahu alaihi wasallama, Muhammadun Rasulullah walladhina ma'ahu ashidda'u 'alal kuffar ruhama'u bainahum tarahum ruk'an sujjadan yabtaguna fadlan min Allah wa ridwana simahum fi wujuhihim min athari sujud ذلك مثلهم في التوراة ومثلهم في الإنجيل كزرع أخرج شطأه فآزره فاستغلظ فاستوى على سوقه يعجب الزراع ليغيظ بهم الكفار. Allah ya ce wannan shuka da take madadin misalin sahabbai na Annabi sallallahu alaihi wasallama, allazina ma'ahu, wato yu'jibu zurra, yana banƙaye da ban sha'awa ga masu noma waɗanda suke da alamar noma, wanda suke da hasken damunar imani a zuciyarsu, su ne muminai na gaske. Abin yana burge su idan sun ji labarin sahabbai. Liyaghiza bihimul kuffar, domin kafirai kuma su rinka jin haushi, suna kin su, suna bakin ciki idan ana faɗan falalarsu. Haka Allah ya ce kafirai suna kin su kuma suna bakanta rai idan ana magana akan sahabbai. To al-Imam Malik, kamar yadda Abu Nu'aym al-Asbahani ya rawaito daga gare shi a cikin Hilyatul Awliya, ya ce man asbaha fi qalbihi ghaizun ala ahadin min ashabi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, duk wanda ya wayi gari akwai wani damuwa ko kunci ko bakin ciki ko kiyayya akan wani daga cikin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ahadin ko guda ɗaya ne, faqad asabatul aya, to ya fada a cikin ayan nan, liyaghiza bihimul kuffar. Ibnu Kathir a cikin tafsirinsa ƙarƙashin wannan ayar sai ce wa min hadhihi al-aya, ƙarƙashin wannan ayar intaza al-Imam Malik rahimahullah fi riwayatin anhu bi takfirir rawafid. Da wannan ayar ne Imam Malik ya kafirta Rafidawa 'yan Shi'a, saboda Allah ya ce liyaghiza bihimul kuffar, duk wanda yake jin haushi da kiyayya ga sahabbai to wannan kafiri ne. In ji wa? In ji Imam Malik. To abin da zan faɗa ƙarshe shine wannan hadisin da aka faɗa, Imam Malik ya san shi? Ya san shi mana. Yanzu Imam Malik ya san da cewa ana magana da 'yan Iran 'yan Shi'a ne, amma yanzu ya tsallaka kuma ya ce musu kafirai? Ina fata kuna fahimtar me nake faɗa. Haka dai a taƙaice wannan hadisi, wannan takaitaccen amsa ne a kansa. Idan Allah sa na kammala rubuta wannan risala za ta fito, kuma Allah da zan buga ta. Saboda haka a takaicen takaicewa babu wata falala da Allah Maɗaukakin sarki ko annabinsa sallallahu alaihi wasallama ya faɗa akan Iran da take nuna ƙasƙanci ga sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallama, ballantana ku ɗauka ko ya sa muku shubuha. Saura da me? Me yasa muke goyon bayan Iran akan yakinta da Yahudawa? Wannan kan mun goyi bayan su a jiya, muna goyon bayan su a yau, kuma gobe ma muna goyon bayan su. Kuma muna addu'a yadda Allah Maɗaukakin sarki ya nuna alamar kunyata Yahudawa a gaban Iran, Allah ya ƙara kunyata su a gaban Iran har gobe. Wannan ba zai hana mu komawa kuma mu faɗi gaskiya ba. A nan mu 'yan gida ɗaya ne da mu da Iran akan yaƙi da Yahudawa. Jama'a kun fahimci wannan? Wancan in muna faɗan mu na cikin gida akan Shi'a da Sunna za mu yi ta faɗan wancan. Amma in muna faɗa da 'yan waje akan Yahudawa to muna tare da Iran 100%. Kuna fahimta ko? Me dalili? Shine saboda ana faɗa ne da waɗanda suka fi kowa gaba da musulunci. Allah ya ce latajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu yahud Ba wanda ya fi adawa da ƙiyayya a duniya ga waɗanda suka yi imani kamar Yahudawa. Don haka idan Yahudawa suna yaƙi da China, China kuma kafirai ne mushrikai masu bautar gunki. Idan suna yaƙi da China za mu goyi bayan China, ballantana Iran. Idan suna yaƙi da wata ƙasa da ita kuma Kirista ce, za mu goyi bayan ƙasar Kiristan a kan ƙasar Yahudu. Ina fata kuna fahimta, ballantana a ce ƙasar Iran. Abin da ya sa muke goyon bayan Iran akan Yahudu shine tsananin ƙiyayyarmu da Yahudu da kuma daidaiton ra'ayinmu da Iran akan gaba da Yahudu. Ba wai don saboda muna goyon bayan shi'ancin Iran ba ta ko ta ina. Ba ruwan musu riƙe shi'ancinsu, amma Allah ya ƙara musu ƙarfi su ƙona Banu Isra'ila. Kuma ba mu gushe ba muna musu addu'a, kuma har yau muna wannan addu'a. Wannan yaƙin da aka yi kwana 12, mun so da sai an yi kwana 42. Allah kai mu lokacin da za a yi mai yawa, kuma Allah ya ƙona wannan ƙasar tsinanniya ta hanyar Iran da sauran ƙasashen musulmi. Jama'a kuna fahimta? Wani zai ce, a to amma wannan ai tufka da warwara ne. Sai in ce maka ba tufka da warwara ba ne. Akwai lokacin da addininmu ya goyi bayan Kiristoci akan su mutanen Farisa. To yau kuma sai mu goyi bayan su mutanen Farisa akan waɗancan saboda dalilin kusanci na addini. Allah ya ce alif lam mim ghulibatir rum fi adna al-ard wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun fi bid'i sinin lillahi al-amru min qablu wa min ba'd wa yawma idhin yafrahu al-mu'minuna bi nasrillahi yansuru man yasha. An yi yaƙi ne tsakanin daula guda biyu waɗanda a lokacin su ne super powers na duniya, da daular Romawa, Roman Empire, da daular Farisa, Persian Empire. Da aka yi yaƙi sai Farisa, su waɗannan Farisan fa sai suka ci daular Rumawa. Lokacin su suna majusawa, suna bautar wuta, ita Farisa. Su kuma Roman Empire lokacin suna Kiristoci. To Allah kuma ya gaya mana a Alƙur'ani, wala tajidanna aqrabahum mawaddatan lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara. Waɗanda suka fi kusa da musulmi su ne Kiristoci in ka haɗa su da Yahudawa da masu bautar gunki. Domin ya ce la tajidanna ashaddan nasi adawatan lil ladina amanu al Yahuda wal ladina ashraku. To su Farisa a wancan lokacin, Iran kenan na yanzu, idan ita ce ma'anan Farisa, lokacin suna bautar gunki ne don suna bautar wuta ne, don haka suna cikin walladina ashraku. To sai suka samu nasara akan Rumawa. Sai Allah ya ce al'amarin zai zo ya canza. Da gulibatin Rum, an ci Rum, amma daga baya wa hum min ba'di ghalabihim sayaghlibun, su ma Rum za su rama akan Farisawa. Sai ce ranar da za su rama yafrahul mu'minun, mu'minai za su yi farin ciki. Duk da cewa ba da su aka yi yaƙin ba fa, an yi tsakanin Kiristoci ne da masu bautar wuta. Sai Kiristoci suka ci. Da Kiristoci da masu bautar wuta su waye suka fi kusa da musulmi? To shi yasa sai Allah ya ce musulmi za su yi farin ciki don Kiristoci sun ci nasara akan Farisawa. Don haka idan da mun goyi bayan Rumawa akan Iran, idan ma'anan Farisa shine Iran kenan, me yasa yau kuma ba za mu goyi bayan Iran akan Yahudu ba, tunda abun ya juya? Don haka ba wai don saboda gidanmu ɗaya ba ne, a'a, sai do saboda ra'ayinmu ɗaya ne akan gaba da Yahudawa. Jama'a kun fahimci wannan? Saboda kar waɗansu su ɗauka an yi wannan yaƙi sai samu damar da zai sa a fara yaɗa mana aƙidojin Shi'a. A mu ba 'yan Shi'a ba ne, kuma ba za mu taɓa yin Shi'a ba, kuma Allah ya raba mu da ita har abada. Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya yafe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wa salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.